المبعوث رحمة للعالمين، نبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: وفيه أيضا عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمرها أن تدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ بك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعل عاقبته رشدا. وفيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أوصى سلمان الخير فقال له: إني أريد أن أمنحك كلمات تسألهن الرحمن وترغب إليه فيهن وتدعو بهن في الليل والنهار. قل: اللهم إني أسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك، وعافية ومغفرة منك ورضوانا. وفيه أيضا عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يدعو بهؤلاء الدعوات: اللهم أنت الأول لا شيء قبلك، وأنت الآخر لا شيء بعدك، وأعوذ بك من شر كل دابة ناصيتها بيدك، وأعوذ بك من الإثم والكسل، ومن عذاب القبر، ومن فتنة الغنى، ومن فتنة الفقر، وأعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم نق قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بعد بيني وبين خطيئتي كما بعدت بين المشرق والمغرب.
يكفي.
وفي مسند الإمام أحمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 4 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 12 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 186 a wannan littafi, da kuma za mu tashi akan hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Malam ya ce wa fihi aidan an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amaraha an tad'u bi hadha ad-du'a. Wa fihi, a cikin wato littafin al-Hakim, an Aisha, daga Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amaraha, lalle manzo sallallahu alaihi wa sallam ya umarce ta, an tad'u bi hadha ad-du'a, ta roƙi Allah da wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, ajilihi wa ajilihi. Ya Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairi na wurwurinsa ko kuma mai jinkirinsa. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa as'alu wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi, ina kuma neman tsarinka daga dukkan sharri, ajilihi, Na wurwurinsa, na gaggawansa, wa ajilihi, ko mai jinkirinsa. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa as'aluka aljannata, ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha. Haka yake anaku ce wa ma qarraba ilaiha zai zama ilaihi ba. Wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal, ana mu yasa ilaihi. Wa as'aluka aljannata, ina kuma roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da abin da zai kusantar zuwa gare ta na magana ko aiki. Wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, ina kuma neman tsarinka daga wuta da abin da zai kusantar zuwa gare ta na magana ko aiki. Wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka daga mafi alkhairin abin da bawanka kuma manzanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min sharri ma sta'azaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ina neman kuma tsarinka daga abin da bawanka manzanka ya nemi tsarinka da shi. Wa as'aluka ma qadaita li min amrin, ina roƙonka abin da ka hukunta min na al'amari, an taj'ala aqibatahu rushda, ka sanya ƙarshen sa ya zanto shiriya ne. A wani hadisi, kamar yadda ya ce al-Hakim Abu Abdullah ya fitar da shi a cikin littafin al-Mustadrak. Haka nan banda shi, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, haka nan Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad sun fitar da wannan hadisi, haka nan a Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda aka rawaito shi daga Ummu Kulthum bint Abi Bakr, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, wato daga ƴaƴan Sayyidina Abubakar. Ummu Kulthum bint Abi Bakr daga ƴar uwarta Aisha, daga ƴar uwarta Aisha Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Al-Busiri a cikin littafinsa Zawaid, Misbah Zujaja, Zawaid Ibn Majah, ya illanta hadisin da cewa ita Ummu Kulthum ba a yi magana a kanta ba, wato ba a yi magana a kanta da yabo ko fallasa ba. Saboda haka yana kamar ruwayar tana da rauni ta fuskar jahala, ba a san kowace ce Ummu Kulthum ba, domin ba sahabiya ba ce, an haife ta bayan rasuwar Sayyidina Abubakar da ɗan lokaci, ita ce Sayyidina Abubakar ya bari a ciki, aka haife ta bayan rasuwarsa. To amma wannan ilalin da yi, wannan sukan hadisin da yi da wannan, ba zai zama abin suka ba. Sheikh Nasiruddin Albani yana cewa ya ishe ta ita wannan Ummu Kulthum yabo ta kasance a Imam Muslim ya fitar mata da hadisi a cikin littafinsa. Ya fitar masa da hadisi a cikin littafinsa da ya kira ingantacce. Sannan kuma Jabir ɗan Abdullahi sahabi ne, yana da ruwaya daga wajenta. Ya ishe ta alfahari, sahabin Annabi ma ya yi ruwaya daga wajenta. Sannan kuma Talha ibn Ubaidillah an san shi, sahabi ne daga cikin ahadul bashari bil janna, matarsa ce. Ta haifan masa ‘ya'ya, ta haifan masa Zakariya da Yusuf da Aisha. To akwai wani yabo da ya fi wannan? Saboda haka hadisin hadisi ne tabbatacce, kamar yadda Ibn Hibban da Al-Hakim suka inganta shi, hadisi ne ingantacce. A hadisin yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke gamammu, waɗanda suka tattaro abubuwa masu yawa a cikin 'yan kalmomi kaɗan. Su ne jawami'ul kalim da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya yi magana ‘yan ƙanƙanuwa, amma tana da tarin ma'anoni, tana da ma'anoni masu ɗimbin yawa. To wannan addu'a tana daga cikin wannan jawami'ul kalim. Za mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mata ta roki Allah, ta ce: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi, ajilihi na gaggawa, wa ajilihi ko mai jinkiri. Ina roƙon, wato ya Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairi, ajilihi, wanda zai zo da gaggawa, wato ba sai an ɗau lokaci ba, wa ajilihi, da kuma wanda zai zo nan gaba, da wanda zai zo nan gaba. Anan min alkhairi, min ɗin ba tab'idiyya bace, min ce ibtida'iyya, wato dan a yi bayanin abin da yake roƙo. Tana roƙonsa alkhairi, tana roƙonsa alkhairi. Saboda min ba tana nufin wani ɓangare na alkhairi ba. Saboda me? Saboda cewa da yayi kullihi, haka ba za ta zama tabi'idiyya ba, tunda za ta zama ba'adu tare da kulli kuma ba za su haɗu ba, ko dai ba'adu ɗin ko kullu ɗin. Wacce ce min alkhairi kullihi ya nuna min ɗin ba min ce ta tabi'idi ba, ba wani ɓangaren alkhairi yake cewa ta roƙa ba, ta roƙi dukkan alkhairi. Sannan alkhairi a nan kaga kowane alkhairi ya shiga ciki. Da ce ajilihi, na gaggawa, wanda za a same shi tun a nan duniya ba sai an je lahira ba, shine ajilihi, wanda za a same shi tun a nan duniya ba sai an mutu an je lahira ba. Sannan wa ajilihi, da wanda za a same shi nan gaba, wato wanda zai jinkiri, wato na gaggawa ko kuma wanda zai jinkiri. Wanda zai jinkiri shine na lahira, wanda ba a nan za a gamu da shi ba sai an je lahira. To tana ta roƙi Allah ya ba haɗa ta da alkhairi wanda za a samu a nan duniya, wato alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. Saboda ka ajilihi, ajilihi ai khairin duniya, wa ajilihi kuma khairul akhirah. To a nan kaga ba wani alkhairi da bai shiga nan ba, ba wani alkhairi a nan da bai shiga ƙarƙashin wannan addu'a ba. Ta roƙi alkhairi gaba ɗaya wanda ake samu a duniya da wanda kuma ake samu a lahira. Sai kuma ya sake cewa ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Kaga wannan shine ta'mimun ba'da ta'mim. A farko duk wani alkhairi ya shiga, sannan aka sake cewa wanda na sani da wanda ban sani ba. Dama kuma alkhairi haka ne ai, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Saboda kaga ba wani alkhairi da bai shiga nan ba shi ma. An sake kamfatowa bayan wancan na farko, an kamfato ba adadi. Sannan aka sake cewa ma alimtu ma minhu wa ma lam a'lam, nan ba an sake kamfatowa ba adadi. To shine ta'mim ba'da ta'mim, an kawo umum aka sake kawo kuma umum. Sannan cewa a'udhu bika min ash-sharri kullihi, ina neman ka tsare ni daga dukkan sharri, ajilihi na gaggawa wanda zai samu mutum a nan duniya, wa ajilihi da kuma mai jinkirinsa wanda sai lahira. Saboda haka a nan shi ma kamar wancan min din, ita ma wannan min ce ibtida'iyya ba tabi'idiyya ba, saboda ce wanda ya kullihi. Saboda haka duk wani sharri a nan mai addu'a ya nemi Allah ya tsare shi daga gare shi, Allah ya tsare shi daga wannan sharri, sawa'un sharrin da zai same shi a nan duniya ko kuma sharrin da zai haɗu da shi a lahira. To kaga a nan babu wani sharri da bai nemi tsarinsa ba. Sai kuma ya sake cewa ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, shi ba ya ƙara gamewa sosai. Shi ma wannan ta'mim ne ba da ta'mim, bayan ya kawo addu'ar da ta game dukkan wani sharri, sai ya sake kuma kawo wani lafazi wanda nan ma ya ƙara haɗe dukkan wani sharri, wanda na sani da wanda ban sani ba. Sai ya ce wa as'aluka aljannata, ina roƙonka aljanna. To kaga wannan takhsis ne ba da ta'mim, an kawo kuma tunda ai can ya ce alkhaira kullu, as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi, na duniya da na lahira. Kaga aljanna ta shiga. Sai kuma aka sake fito da ita nan aka ambato ta, wanda wannan yana nuna mahimmancin ambato ta duk da cikin alkhairi da aka roƙa a farko. Ko kuma ya zanto wannan wa as'aluka aljannata, wannan wata addu'a ce sabuwa kuma aka dasa addu'a a cikin addu'a. Bayan ai waccan addu'ar gamammiya, sai kuma aka zo aka dasa wata addu'ar da keɓance wato aljanna ita kuma da roƙo. Wa as'aluka aljanna, ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal, da abin da zai kusantar zuwa gare ta na magana ko aiki. Wannan dan ya nuna maka cewa Aljanna ba a shigar ta haka bagwas sai da tawfiki daga Allah subhanahu wataala. Sai mutum ya yi aiki, Allah ya masa gamdakatar ya yi aiki irin wanda masu shiga aljanna za su suke yi. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Aka kira wasu cewa wannan ita ce aljannar da aka gadar da ku ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka su ayyuka na ƙwarai sababi ne na shiga aljanna, sababi ne, wato tsani ne na samun aljanna, amma ba su ne suke biyan farashin aljanna ba. A bambance tsakanin sababi da kuma iwadi. Ba biyan kuɗin aljanna muke da ayyukanmu ba, dan ba mu isa ba. Ba abin da za ka yi ka iya biyan aljanna ba, su suka ma ni'imomin da Allah ya maka a duniya ma ba za ka iya biya ba, ballantana har su yi saura, har su yi canji ka sai aljanna da canji, ba su yi ba. Saboda haka bima kuntum ɗin nan ba'u sababiyya ce, ba ba'ul muqabala ba. Ba aikin da za ku yi, amma kuma Ubangiji ya sa komai sababi. Kamar yadda kake shan magani don ka warke, amma waraka tana ina? Tana hannun Allah, shine mai ba da warkewa. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Haka shi Allah shi ke ba da warkewa, amma kuma sai aka ce in kana rashin lafiya ka sha magani. Wannan maganin sababi ne da zai sa Allah ya baka lafiya. Saboda haka ayyukan mu sababi ne na shiga aljanna, amma kuma ba biyan aljanna muke da su ba. Aljanna rahamar Allah ce kawai za ta shigar da mu. Kamar da muka sha jin hadisin manzo Allah da yake ga wasu sahabbai haka, ba ɗaya daga cikin ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai ma ya manzo Allah? Ya ce har ni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka idan Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai shigar da bayansa aljanna saboda aikin su, wanda yana gaya musu ga abin da za su yi su abin nan. Kamar yadda ku sani, a ciki akwai asbab shar'iyya, akwai kuma asbab qadariyya kauniyya. Kamar da ka san yanzu in za ka tafi guri kaza, za zai tafi umara, akwai asbab kauniya qadariyya, ya je ya yi biza, ya sayi tikiti, ya hau jirgi, sannan ya gan shi ya tafi umara. Amma kawai ba zai rufe ido ba, kawai buɗe ya gan shi yana dawafi. To nan sabab ne kauni qadari. To haka na akwai asbab shar'iyya, ba ka shiga aljanna ba sai kai kaza, ba ka samu gafara ba sai kai kaza, in kai kaza kuma za ka rasa gafarar Allah, Allah zai maka kaza. Wani asbab ne shar'iyya. Su asbab kauniya, mutum na iya ƙirƙiro wa kansa wata hanyar da zai cimma burinsa. An gane, asbab maddiya mutum na iya ƙirƙirowa, amma su asbab shar'iyya ba ka iya ƙirƙirowa kanka, sai abin da Allah ya ce shi ne sabab. Yanzu asbab maddiya, kana iya shiga daji ka samu wasu itatuwa ka gwada ga cuta ka za su yi maka magani, shikenan sun zama magani. Da ba ka buƙatar sai wani malami ya ja nassi da ya kira wannan ganyen ya ce maka yana magani, sannan za ka yadda yana magani. Wannan sabab ne maddi. Ubangiji ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu don ɗan adam ya samu abin da zai rayu. To amma asbab shar'iyya, ka ce ayi kaza a samu lada, ayi kaza za a samu, Allah zai so ka. In kai kaza Allah zai so ka, in kai kaza za ka shiga aljanna, in kai kaza za ka samu kusanci da ma'aiki. Wannan ba zai yiwu ba kawai mutum ya ce bari ya gwada da kaza ko wani ya kirkiro maka. To wannan shine bambanci tsakanin al-asbabul madiyya al-kauniyya al-qadariyya da kuma al-asbabul shar'iyya. So asbabul shar'iyya dole sai da nassi. To shi yasa ayyukan da za su kai mutane aljanna, ba wanda ya isa ya kirkiro wani aiki ya ce in kai kaza za ka shiga aljanna, sai in ya kawo nassi daga alqur'ani ko daga hadisi. Allah ne ya ce ayi kaza a samu aljanna, ko a samu soyayyar Allah, ko a samu kusanci da shi, ko a samu ƙaunar Allah, ko manzon Allah ne ya faɗa. Amma kawai wani ya bushi iska saboda ya yi rawani ya riƙa ce muku ku yi kaza Allah ya gafarta muku, ku yi kaza Allah ya gafarta muku. Ka san wannan shakiyancin ana yin sa. Mutum yana ga in yayi rawani ya riƙe carbi to komai zai faɗa. Kamar Allah ya rai masa wahayi ya gaya masa wannan maganar, ba aya ba hadisi. Wani abun ma ba a taɓa saninsa ba sai shi ne zai ƙirƙiro abun.
Amma sai ce in kai za a gafarta maka. Saboda haka su asbab, su ayyuka na shari'a asbab ne, asbab ne shari'iyya. Allah yake cewa ayi kaza za a samu kaza. To saboda haka anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan abin da zai kusantar da shi zuwa ga aljanna. Shi kaga ba komai kaga dama ba sai kusantar da kai zuwa aljanna, sai da ayyukan da Allah ya ce in an yi su za a samu kusanci da aljanna. Saboda haka in ka yi su kuma, to da rahamarsa da luɗufinsa Ubangiji kuma sai to shikenan ka yi riko da sababin da ya ce, sai baka aljanna da rahamarsa. Saboda haka ana shiga aljanna ne da rahamar Allah, ana shiga kuma wuta, Allah ka kiyashe mu, da adalcin Ubangiji. Duk wanda kaga ya shiga wuta, adalcin Ubangiji ne kai shi. Shi yasa muke cewa ya Ubangiji, ka mu'amalance mu da rahamarka ba da adalcinka. Adalci shine a sa a yi maka daidai abin da kai, daidai abin da kai a yi maka. Wannan shine adalci. Irin yadda rayuwar mu take a kasance yanzu, mu ce Allah ka mu'amalance mu da adalcinka, a ce Allah adalci muke nema kai mana, a'a, sai ce Allah luɗufinka, rahamarka muke nema. Amma idan da Allah zai azabta duk wanda ke bayan ƙasa duka, to adalci. Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah baya zaluntar kowa. Kafin in shigo, wani malami ya turo mana wani clip na wata baturiya cikin abubuwan da suke faruwa, musamman lokaci a cikin bala'i da tsanani da tashin hankali, wasu kuma nan suke samun shiryar Allah. Wata baturiya ce take magana kan cewa ta karanta ayar Alƙur'ani cikin Suratul Nisa: "Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab." Tace wata 6 da suka wuce, wata 6 da suka wuce, abinda take fahimta daga wannan aya ya saba da yanda yanzu take fahimta. Saboda haka yanzu take so ta gaya mana reaction ɗinta dangane da ayan nan da ta karanta. Ta karanta fassarar, take cewa waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu za mu shigar da su wuta, sawfa nuslihim nara, za mu shigar da su wuta, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda fatunsu suka zagwanye, suka narke, sai mu canza musu wasu fatun don su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Su ce a watanni 6 da suka wuce ta karanta ayar, sai ta ce kai, ayar nan ta yi tsanani, dan me Allah zai wa bayansa irin wannan azaba? Dan me zai musu irin wannan azaba? A ce fatan jikinsu su ƙone, a canza musu, su ƙone, a canza musu, su ne a kwanta musu. Su take cewa abin ya yi tsanani. Ka san su ba komai bane su soki Allah, su yi challenging din Allah. Su a addinin su ba komai ba, wani abu ne a cewa Allah why, why, ba wani abu a gurin su. To ta ce amma yanzu da ta ga abin da gwamnatin ta Amerika suke bayarwa na dukiya da makami, ana saukar wa 'yan Falasɗinu bama mai ba dare ba rana, ana mutuwa da kuɗi da makamin Amerika wanda gwamnatin ta take bayarwa, ana kashe mutane. Ta ce sai ta yarda cewa lalle wannan azabar ta cancanta. Ta ce ita dai ta fahimci cewa wannan azabar da Allah yake faɗa ta cancanci mutanen ta. Sannan ta kira Falastinawa da sauran cewa a yi haƙuri, abinda gwamnatin suke yi. Kasan an zo wani lokaci a da can baya, lokacin kafin a fara samun wannan social media ɗin nan, Amerika ba sa ganin wata tasha ta waje. Yanzu kai nan zaka ga CNN, zaka ga BBC, zaka ga Al Jazeera, zaka ga ɗan Amerika sai dai ga tasha ta Amerika. Saboda ka sai labarin da aka gada maka bashi, sai hoton da aka nuna masa. Saboda ka duk abin da yake faruwa a duniya na rashin gaskiya, na cin zalunci, na cin zarafi, na mugunta da ƙasarsu take, ba sa sani. Sai abin da 'yan siyasarsu suka ga dama suka gaya musu, sai abin da 'yan jaridarsu suka ga dama suka sanar da su. To amma zuwan wannan social media Sai ya zanto gaba ɗaya komai ya fito fili. Saboda haka su can kafofin watsa labaran su CNN wane suna ta farfaganda su ta ƙarya, kai kuma nan a ɗaki kana scrolling kana ta ganin abubuwa da suke faruwa. Saboda haka yanzu abin ba zai koyi ba. To wannan shine yanzu yake ƙara musu matsala sosai. A shahid anan, kafircinta ya hana ta ta gano adalcin Ubangiji. Amma yanzu da ta ga abin da ɗan adam yake yi, a tsammanin ta babu wani ɗan adam da ba alheri tare da shi. In kuwa ya zanto kowane ɗan adam akwai alheri a zuciyar shi, dan me za a yi ta masa azabar da ba ƙaƙƙautawa? Amma yanzu da ta ga abin da a baya Amerika sun yi a Vietnam, sun yi a Nagasaki, a Hiroshima, ‘yan adam da suka kashe. Amma a wancan lokacin irin ta shekara ta 53 take cewa, shekara ta 53 a gana cin 70 aka yi abin nan. Saboda abin da aka yi a waɗancan lokutan duk ba ta san da su ba, kuma wataƙila ba ta yi wani dogon karatu ba, dan da za ta san iya adadin mutanen da ake cewa an murtsike. Sai dai yanzu abu ne da kake ganin shi da sauti da sura, za ga hoto, za ga mutum gashi nan, ba labari ba ne. Cewa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Ina kuma neman tsarin ka daga wuta da abin da yake kusantarwa zuwa gare ta, min qawlin aw amal, magana ko aiki. Wannan yana nuna maka ita ma wuta mutane sukan shiga ne a dalilin aikinsu ko a dalilin maganganunsu. Abinda za su aikata ko su faɗa ko su furta shi zai kai su wutar jahannama. Ya ce yana neman Allah ya tsare shi daga dukkan abin da zai kai zai kusanta shi daga wuta. To Allah ya tsare shi, ya masa luɗufi, ya kare shi daga faɗawa cikin saɓon Allah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa Allah ya masa wannan katangar, ya tsare shi, ba maganar ya faɗa saɓon Allah. To amma yana koyar da al'ummarsa ne. Kamar yadda kuka gani anan, yana umartar Nana Aisha ta riƙa wannan addu'ar. Saboda kowane ɗaya daga cikin al'ummarsa yana buƙatar ya riƙa wannan addu'a. Sannan ce wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonka daga alkhairin da bawanka kuma manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka. Anan ana nufin alkhairin da za mu yi tarayya da shi a cikinsa. Duk wani alkhairi da za mu yi tarayya da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikinsa na samun kuɓuta, da samun rabauta, kuɓuta daga shiga wuta, da rabauta da gidan aljanna, da samun shiga gidan aljanna, wanda duk alkhairi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rabauta da shi kuma al'ummarsa za ta rabauta da shi. To irin wannan alkhairi muke roƙo. Akwai alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da alwasila wanda muke roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kiran sallah. Wannan wasila, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata daraja ce a aljanna da ba wanda ya cancanta sai ba wa ɗaya, ni ne kuma. Saboda in ka ce wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka ko abduka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baka nufin wannan ba. Kada ka kawo a ranka duk wani alkhairi da Annabi ya roƙa kai ma da kai a ciki. A wannan wasila babu kai. Saboda akwai wani matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ba wanda zai same shi. Shafa'atul uzma, waye zai same ta? Ko cikin annabawa ce ana laha, ana laha. Saboda haka yayin da kake cewa min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, kana nufin abin da ya halatta kai tarayya da shi a ciki. Saboda haka a hirka tuno wani matsayi na Annabi ka ce kai ma za ka kai nan, ba naka bane. Haka babu wani matsayi da za ka kai ka yi ka faɗa da ka faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da aljanna da ba za a buɗe ta ba sai ya zo. Duk da an cancanci shiga aljanna, Mutanen farko da na ƙarshe haka za a yi je a yi cincirindo a bakin gidan aljanna. Ba wanda za a buɗe sai manzo Allah ya fara zuwa, sai an buɗe masa ya shiga, sannan mu biyo bayan sa insha Allah. To kaga ina maganar kafaɗa da kafaɗa saboda Allah. Kai ka roƙi Allah ma ka zama kana cikin layi, ko za a kwana nawa layi ne ba. Akwai wanda zai fishi ya ce layi ya yi tsawo. Ya ce wa a'udhu bika min sharri masta'adhaka bih, min sharri masta'adhaka masta'adha bika minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da bawanka manzanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin ka da shi. Wa as'aluka ma qadaita li, ma mawsula ce, ay alladhi qadaita li min amrin an taj'ala aqibatahu rushda. Ina roƙon abin da ka hukunta min na alkhairi ka zanya ƙarshen sai zamo shiriya ne. A wata ruwayar an yakuna aqibatahu khaira. Okay, rushda din yana nufin alkhairi. To kaga in ka kula wannan addu'ar ta ƙunshi alkhairin duniya da lahira. Roƙon Ubangiji alkhairin duniya da lahira da neman tsarinsa daga sharrin duniya da lahira. Shi yasa Ash-Shawkani Muhammad ibn Ali a cikin littafinsa Tuhfatu Dhakirina bi'uddati al-Hisn al-Hasin yake cewa wala shay'a ajma'u wa anfa'u min hadha ad-du'a. Ba addu'ar da tafi wato gamewa tafi amfani kamar wannan addu'ar. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda manzo sallallahu alaihi wasallam qassaha anhu min al-adiyati al-kathir at-tayyib. Hadisai wato addu'o'i masu yawa masu daɗi sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi yayi addu'o'i masu yawa masu daɗi. Wa saha anhu min at-ta'awudh mimma yanbaghi at-ta'awudh minhu al-kathir at-tayyib. Haka nan addu'o'i masu yawa masu daɗi na neman tsari sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta lam yabqa khairun fi dunya wal akhirah illa wa qad sa'alahu rabbahu. Har sai da ta zanto ba wani alkhairi na duniya da lahira face sai da Annabi ya roƙi ubangijinsa. Walam yabqa sharrun fi dunya wal akhirah illa wa qad ista'adha rabbahu minhu. Babu wani abu na sharri duniya da lahira face Annabi ya nemi tsarin ubangijinsa daga wannan abu. To yayin da ka roƙi Allah alkhairin da Annabi ya roƙa, kaga kenan duka addu'o'in nan da Annabi ya ta yi na alkhairi ka roƙe su a dunkule. Yayin da ka nemi tsarin Allah daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin sa da shi, to duka addu'o'in da Annabi ya nemi tsarin abubuwa marasa kyau ka nemi tsarin Allah da su. Kaga akwai abin da ya kai wannan gamewa? Saboda haka duk yayin da kai wannan addu'a, duk addu'o'in Hisnul Muslim sun shigo, ba wanda bata shiga ba. Addu'o'in Alwabilus Sayyib duk sun shiga, addu'o'in Al-Azkar duk sun shiga, Kalimut Tayyib na Ibn Taymiyyah duk sun shiga. Saboda duk abin da suke ciki ko dai Annabi ya roƙi alkhairi ne ko ya nemi tsari daga sharri. To a zama ɗaya a dunkule duk sai ka ce to duk wani alheri da Annabi ya roƙa a cikin addu'o'in nan nasa Allah kai mun. Duk wani abu da ya nemi tsarinsa a cikin addu'o'insa ɗin nan Allah ka tsare. Akwai abin da ya kai wannan gamewa? Shine abin da shi Shaukani yake faɗa. Ce babu addu'a da ta kai wannan gamewa da amfani. Faman sa'ala Allah azza wa jalla min khairi ma sa'alahu minhu nabiyyuhu sallallahu alaihi wasallam. Ce duk wanda ya roƙi Allah alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe shi, wasta'adha min sharri masta'adha minhu nabiyyuhu sallallahu alaihi wasallam, ya tsane matsarin Allah daga duk abin da annabin sa ya nemi tsarin Allah da shi, faqad jaa fi du'aihi bima la yahtaju ba'du ila ghairihi. To ya zo da abin da baya buƙatar kuma wani abu daban. Wa sa'alahu alkhayra ala ikhtilafi anwa'ihi, ya roki Allah nau'i nau'i daban-daban na alkhairi. Wasta'adha min ash-sharri ala ikhtilafi anwa'ihi, ya nemi tsarin Allah daga sharri nau'i daban-daban.
Wa hadhiya bil amali bi irshadihi sallallahu alaihi wasallam ila hadha al qawl al jami' wa du'a an nafi. Sannan kuma ya rabauta da amsa gayyatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ayi wannan addu'a. Ba Aisha yake gaya wa ba, yace ta riƙa yin wannan addu'ar. Ya umarce ta kamar yadda take cewa amaraha an tad'uwa bi hadha addu'a. To sanda mutum yayi wannan addu'ar, to ya amsa wannan gayyata, ya amsa wannan kira, sannan ya rabauta da wannan alkhairin da yake ciki. Saboda alkhairi ne ba kankani ba. Sai kuma hadisin Abu Hurairah yace wa fihi aidan, wa fihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awsa Salman al-Khairi فقال له: إني أريد أن أمنحك كلمات تسألهن الرحمن وترغب إليه فيهن وتدعو بهن في الليل والنهار. A cikin dai Mustadrak na Hakim, daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yace lalle manzo sallallahu alaihi wasallama ausa Salman al-Khair, ya umarci Salman din al-Khair, yana nufin Salman al-Farisi. Fa qala lahu, sai yace da shi: inni uridu an amnahaka kalimatin, ina nufin ina san in yi maka kyautar wasu kalmomi, tas'aluhunna ar-Rahman, da zaka roki Allah mai rahama da su, wa targhabu ilayhi fihinna, da zaka yi kwadayin su a wajensa, wa tad'u bihinna fil layli wan nahari, zaka roki Allah da su dare da rana. Qul, ka ce: Allahumma inni as'aluka sihhatan fi iman, ya Allah ina roƙonka inganci a imani, wa imanan fi husni khuluq, da imani cikin kyawawan ɗabi'u, wa najahan yatba'uhu falah, da rabauta, wato da samun tagomashin da rabauta za ta biyo bayansa, wa rahmatan minka wa afiya, da wata rahama daga wajenka da lafiya, wa maghfiratan minka wa ridwana, da gafara da kuma wato yarda. Wani hadisi kamar yadda yace Al-Hakim ya rawaito shi, gabanin sa al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, haka nan Al-Ishaq ibn Rahuya a cikin Musnad, da haka nan Imam Tabarani, ko gabanin Tabarani akwai An-Nasa'i ya rawaito shi a cikin littafin sa Amalul Yawm wal Layla, haka nan Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat da sun rawaito hadisin. A salsalar hadisin akwai wanda ake kira Abdullahi ibn Walid, shi kuma yana da rauni, saboda isnadin sa mai rauni ne. Isnadin hadisin yana da raunin sa ba mai tsanani ba, amma dai yana da rauni. Al-Hakim ya inganta shi a cikin littafin sa, amma sanadin sa akwai rauni. Abinda hadisin yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Salman al-Farisi ya yi masa wasiya. Wasiyar yace zai gaya masa, zai masa kyauta da wasu kalmomi wanda zai roki Allah mai rahama da waɗannan kalmomi. Wa targhabu ilayhi fihinna, kuma kai kwaɗayin alkhairi, kai kwaɗayin waɗannan kalmomi a wurin Ubangiji subhanahu wataala, kai fatan samun biyan waɗannan kalmomi daga Ubangiji. Wa tad'u bihinna, wa tad'u bihinna fil layli wan nahar, ka roki Allah da su dare da rana. Allahumma inni as'aluka sihhatan fi iman, ya Allah ina roƙonka inganci fi iman. Inganci shine zanto imanin sai zanto khaliyan min kulli sha'ibati shirki wan nifaq, ya zama na babu wani abu na shirka, babu wani abu na munafici, babu wani abu na saban Allah da zai rage masa ƙarfi. Duka abin da zai raunana imanin ya sa masa wato tawaya, yana ka roƙi Allah ya baka wannan imanin mai lafiya mai nagarta. Sannan wa imanin fi husnul khuluq, da kuma imani cikin kyawawan ɗabi'u, to zanto a kyawawan ɗabi'unka sun baibaye imaninka, zanto kana da imani amma kuma kyawawan ɗabi'u su suka kewaye imaninka, ya zama kamar imaninka yana cikin kyawawan ɗabi'unka. Wato ba zanto ga imani ba amma kuma halayenka da ɗabi'unka ba kyau, zanto ɗabi'unka sun samu wani abin da zai rufe su na kyawawan ɗabi'u a abin da imaninka. Sannan wa najahan yatba'uhu falah, da samun tagomashi, kuɓuta daga abin da wato abin da yake mara daɗi wanda daga baya wata rabauta za ta biyo bayan sa. Duk da cewa kalmar falah ta ƙunshi samun abin da kake so da kuɓuta daga abin da baka so. Abin da najah shine ka kuɓuta daga abin da baka so, abin da ke wato najah daidai ke da najat.
Ka kuɓuta daga abin da ranka baya so. To in ka kuɓuta, ka samu wata rabauta kuma. To man zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna, ka kuɓuta kuma ka samu shiga aljanna. Sannan wa rahmatan minka wa afiya, samu wata rahama daga wajenka da lafiya, rahama daga Allah subhanahu wataala da duka abin da bawa yake rayuwa a ciki na sauƙi da ci gaba, duk cikin rahamar Ubangiji ce. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Sannan rahama mafi ƙololuwa ita ce samun shiga aljanna. Afiya ita ce kuɓuta daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, sawa'un a cikin a gangan jiki ne ko a zuciya, wanda mun yi bayanin sa a baya. Wa magfira, gafara kuma shine Allah subhanahu wataala ya rufe abubuwan da kake yi na laifi, wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya rufe maka su, ya maka sutura a duniya da lahira. Wannan shine gafara. Ridwan kuma shine mafi kololuwar abin da bawa yake so. Wa ridwanu min Allah akbar, shine ya samun yarda Allah. Sannan ce wa fihi, haka nan a cikin Mustadrak na Hakim, an Ummi Salamata an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yad'u bi ha'ula'i da'awat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah da waɗannan addu'o'i. Allahumma antal awwalu la shay'a qablak. Ya Allah, kai ne na farko, babu wani gabaninka, babu wani abu gabaninka. Wa antal akhiru la shay'a ba'dak. Kai ne na ƙarshe, babu wani abu bayanka. A'udhu bika min sharri kulli dabbatin nasiyatuha biyadik. Ina neman tsarinka daga sharrin kowace dabba da makwarkwadarsa take hannunka. Wa a'udhu bika min al-ithmi, ina neman tsarinka daga zunubi, wal kasali, da san jiki, wa min azabil qabri, daga azabar kabari, wa min fitnatil ghina, da kuma fitinar wadata, wa min fitnatil faqri, da kuma fitinar talauci. Wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghrib, ina neman tsarin ka daga auka wa saban Allah ko abin da zai kai ga saban Allah, wal maghrami, da nauyin bashi. Allahumma naqqi qalbi min al khataaya, ya Allah, ka tsarkake zuciyata, ka tsabtace zuciyata daga laifuffuka, kama naqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ka tsabtace farar tufa daga datti. Allahumma ba'id baini wa baina khati'ati, Allah, ka nesanta tsakanina da laifina, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. Wani hadisi, kamar yadda ce al-Hakim ya fitar da shi, haka nan at-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir da al-Mu'jam al-Awsat da kuma Kitabud Du'a, duk littafansa ne. Haka nan Ibn Abdul Barr a cikin littafin Tamhid. A sanadinsa akwai Asim ibn Abi Ubaid. Asim ibn Abi Ubaid shi ya rawaito hadisin daga Ummu Salama, shi ya rawaito hadisin daga Ummu Salama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wani Asim ibn Abi Ubaid, Bukhari ya kawo shi a cikin littafinsa At-Tarikh, Ibn Abi Hatim ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Jarh wa Ta'dil, amma dukan su babu wanda ya magana a kansa, ko yabo ko fallasa, babu wanda ya magana a kansa, to majhulul hal. Ibn Hibban a bisa ka'idarsa ya faɗe shi a cikin littafinsa As-Siqat. Saboda haka a isnadi mai irin wannan, isnadi ne zaifi, isnadi ne mai rauni, ba kamar yadda shi mai taqiqin littafin ya ce bi isnadin hasan. Isnadin sa yana da rauni, sai dai in ka kula duka abin da addu'o'in da suka zo a ciki, kusan hadisai, wasu hadisai sahihai duk sun zo da su. Saboda haka yana da abin da ake cewa shahid. Saboda haka hadisi ne hasanun bi shawahidi, da'ifun bi isnadi, hasanun bi shawahidi, hadisi ne hasan li ghairihi. Akwai hadisin Abu Huraira, yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Iqdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr." Kaga ya ƙunshi wani abu da hadisin ya zo da shi. Hakan akwai hadisin Aisha a sahihaini, shi ma a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah: "Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal ma'thami wal maghrib." Naji mun karanta shi a baya can. Wa min fitnati al-qabr wa azab al-qabr wa min fitnati an-nar wa azab an-nar wa min sharri al-ghina wa a'udhu bika min fitnati al-faqr wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal.
Kaga sannan a cikin hadisin Aisha din, Allahumma ighsil anni khataaya bima'i thalj wal barad wa naqqini min wa naqqi qalbi min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa ba'id bayni wa bayna khataaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib. Haka ne ya zo a hadisin Abu Huraira a du'a al-istiftah, Allahumma ba'id bayni wa bayna khataaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshe. Saboda duk wani abu da hadisin ya zo ya tabbata a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu a cikin sahihai ne. Saboda haka hadisi ne abin tabbatacce, hasanul li ghairi alal aqal. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah da waɗannan addu'o'i. Yana cewa Allahumma antal awwalu, ya Allah kai ne na farko. La shay'a qablaka, babu wani abu gabaninka. Wa anta al-akhiru, kai ne na ƙarshe, la shay'a ba'daka, babu wani abu bayanka. Wannan zahirin Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Farkon suratul Hadid Allah subhanahu wataala ya ce huwa al-awwal wal akhir, shine na farko shine na ƙarshe. Wal zahir wal batin, shine na bayyananne shine kuma boyayye. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shine masanin komai, babu abin da Ubangiji subhanahu wataala bai san da shi ba. Haka na hadisin Abu Huraira da muka karanta shi ma ya zo da wannan, Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay. Ya Allah kai ne farko babu wani abu gabaninka, kai ne ƙarshe kuma babu wani abu gabaninka. Saboda ka awwaliyar Ubangiji subhanahu wataala tana nufin babu wani abu da ya gabace shi, wato tana nufin qidamullahi azza wa jalla. Allah baya da farko, haka babu wani abu da yake farko kafin Ubangiji. Farko sa ba shi da farko, babu wani abu da yake gabatar farkon Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine abin da malamai suke cewa alqidam. Sannan al-akhir shine na ƙarshe, ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Duk wani abu ƙarshensa zai tike zuwa ƙarshen Ubangiji ne, ƙarshen Ubangiji ko baya da ƙarshe. Saboda haka shine suke cewa al'azaliya. Allah zai zanto yana nan har azal ba tare da ya gushe ba. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sai Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, a ciki yayi magana akan waɗannan sifofi guda huɗu, al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Yake cewa awwaliyar Ubangiji subhanahu wataala sabiqatun ala awwaliyati kulli ma siwa. Farkon Ubangiji subhanahu wataala ya riga kowane farko. Wa akhiriyatuhu thabitatun ba'da akhiriyati kulli ma siwa. Karshen sa tabbatacce ne bayan ƙarshen duk wani abin da ba shi ba. Fa awwaliyatuhu sabquhu li kulli shay. Farkon sa shine riga kowane abu. Allah ya riga komai. Wa akhiriyatuhu kuma baqa'uhu ba'da kulli shay. Shine ya zanto bayan kuma komai Ubangiji shi akwai shi. Sannan wa zahiriyatuhu subhanahu fawqiyatuhu. Bayyanarsa shine ɗaukakar Ubangiji. To yana daga cikin ma'anonin bayyanarsa huwa zahir wa laysa fawqaka shay. Kai ne mabayyanin da babu wani sama. Tunda az-zuhur yana nufin al'ulu. Saboda Ubangiji subhanahu wataala shine sama da komai, yana saman halittunsa duka, ba'inun min khalqihi. Yana baya tattare da halittunsa, baya gauraye da halittunsa, baya cakuɗe da halittunsa. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Saboda ka zuhurinsa, bayyanarsa shine fawqiyarsa, shine kasancewarsa sama da kowa. Yake cewa wa uluwuhu ala kulli shay. Cewa ma'ana adh-dhuhur yaqtadi al-ulu. Wa zahiru ash-shay'i huwa ma 'ala minhu wa ahata bi batinihi. Duk abin da aka ce zahirinsa, bayansa, yana nufin abin da yake sama, sauran abubuwa kuma suna ƙasa da shi. Duk abin da ka ce bayansa, to kana nufin akwai wasu abubuwa cikinsa, shi kuma shine bayan shine a sama. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake sama da, ya ce kuma wa ahata bi batinihi wa butunuhu subhanahu ihatatuhu bi kulli shay. Yace al-batin Allah shine ɓoyayye. Ɓoyan Ubangiji shine kewayewarsa daga dukkan komai, bi haythu yakunu aqraba ilayhi min nafsi, yafi komai kusanci da komai. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Saboda kusancin Allah ga kowane abu ya fi kusancin abun ga kansa. Shine al-batinu wa laysa dunaka shay. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala duk da zuhurinsa da ayoyinsa da dalilansa wanda ba za su koyi ba, ba wani wanda zai kasa gane samuwar Allah sai dai ya yi inkari, ya yi juhudi da bakinsa, amma zuciyarsa dole ta yadda, don ba ta yadda za a yi a samu samuwa babu wanda ya samar da ita. Saboda haka ayoyin Ubangiji na tabbatar da samuwarsa zahiri suke, amma duk da zuhurin Ubangiji da bayyanarsa cikin dalilansa da ayoyinsa, a ɓoye yake, kunhinsa a ɓoye yake, haƙiƙanin zatin Ubangiji a ɓoye take. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Saboda duk yadda gani ya kai ko basira ko tunani, ba za ta riski Ubangiji ba, ba za ka riski Ubangiji, sai ka sallama da cewa laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ya sifantu da sifofi duka na kamala, duk wata sifa kamala Ubangiji shi fi cancanta da ita, amma ba za ka iya kewayewa da sanin haƙiƙanin Ubangiji ba, ba za ka iya kewaya da sanin haƙiƙaninsa a sifofinsa ba, ko a sunayensa, ko a ayyukansa. Abu nawa ne har yanzu cikin aikin Allah da ɗan adam bai gama gane shi ba, ya kasa gane kansa ma, bare ya gane wani abu na nesa. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To wannan shine kusancin Ubangiji da gabawansa, duk da kusancinsa kuma ya fi komai kusanci, shi kuma ɗan adam ba zai iya gane hakikaninsa ba. Duk wani abu da kake ganin ya yana jikinka, yana kusa da kai, Ubangijinka ya fi ka kusanci da wannan, amma ba ka gane shi hakikanin yadda yake ba. Saboda haka sai dai ka karɓi sifofinsa da sunayensa da ayyukansa daga wahayi, abinda Alƙur'ani da sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a nan ne za ka iya sifanta Allah da sifofinsa. Amma a kul ka kwatanta wata sifa ta Ubangiji da wani sifa ta wani ɗan adam, in kai haka ka halaka. Kuma ana cewa lokaci yayi, kuma magana Ibn Qayyim bata kare ba, za mu tsaya a nan. In ya so a karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.